Ake kiransu hormones. Ƙwayoyin waɗannan ƙwayoyin halittu su ne kusan mu ce rayuwar ‘ya mace. Watsi da su ko rashin kulawa ki kula da su, ke kawai za ki ci abinci ne iya wanda kike da buƙata a rayuwarki, ba tare da kina kulawa kamar yadda ka'idar lafiya ma sai kin samu wanda zai ƙara miki jini da wanda zai yi kaza da kaza. To haka waɗannan ƙwayoyin halittu na jikinki akwai abubuwan da suke haɓaka su, kuma akwai abubuwan da suke lalatar da su. Wayannan abubuwan da nake magana a kai su ne, misali, alal aƙalli za mu faɗi kaɗan daga cikinsu. Tilas a matsayinki na ‘ya mace, idan kika kula da wayannan, to za ki samu cimma burinki na rayuwar auratayya, kuma za ki samu maslaha tsakaninki da mai gidanki. Rayuwar aure ba za ta zama kullum tana cikin tashin hankali ko kuma hukuba ko ɓacin rai ba. Wanda ita wannan rayuwa ita ce za mu nemi rayuwar lahira da ita. Ita kuma mace, kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna, bayan an tambaye ta sallanta, abin da za a fara mata tambaya a kabarinta shine mijinta. Mijinta nan wani irin zama kika yi da shi? Kuma cikin wani hadisin ma Annabi sallallahu alaihi wasallama da wata zo ta tambaye shi matsayinta, sai ya tambaye ta cewa alaki zaujun, ko kina da miji? Matan ta ce tana da miji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mata, yaya matsayinki a gurin mai gidanki? Domin mai gidanki shine aljannanki, shine wutanki. Duk da matan ta gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa tana iya ƙoƙarin ta 100%, amma bai sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ita ‘yar aljanna ba ce. Ba don aikin da take yi ya kasa ba, sai domin dai mu a ba mu ma'auni tun daga gare ta har zuwa ƙarshen duniya, sai aka ba da kawai ma'auni, shine aljannanki, shine wutanki. Kamar abin da Bahaushe yake cewa, kowa ya gyara ya sani, kuma kowa ya ɓata ma ya sani. Da haka a matsayinki na ‘yar uwa, in kina farantawa kin sani, in kuma ma kina cutarwa kin sani, duk abin da kike yi kin riga kin sani. Da haka ‘yar uwa, kin ga wannan kenan da aka ce shine aljannanki shine wutanki. To duk abin da ya zama sanadiyar ko da samun arzikinka a duniya ne, kana ƙoƙari ne kaga ka kiyaye. Idan sana'a ce, idan wani aiki kake yi, duk abin da kake yi wanda kake samun wani abu, kana ba shi muhimmanci da kulawa. Min babil aula a ce mijin da Allah ta'ala ya haɗa ki da shi, bayan ɗaukewan ɗawainiya na rayuwar duniya da Allah ya jibinta masa, sannan kuma aka sa miki cewa shine skelinki, ma'ana da shi zaki tafi aljanna, irin kyautatawar da aka samu shine Allah zai duba, ba don aikin mutum ya kai ba. Idan kuma aka samu muzantawa ko rashin mutuntawa ko rashin sanin ya kamata da dai makamantansu, to wannan yake fusata Allah subhanahu wata'ala ya kai ya mace gidan wuta, wal iyazu billah. Yar uwa, a daidai wannan gurin muka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce farkon halitta dai mun san Annabi Adam ne, kuma matarsa ita ce Hawwa'u. Allah farko ya ba su daidaito a aljanna, amma da Allah ya kaddari za su zo, sai Allah ta'ala ya jibinta mu Adam irin aikin shi, kuma ya jibinta mu ita Nana Hawwa irin aikin da ya cancance ta, ma'ana irin abubuwan da suka dace ta yi a rayuwa. Ke ma ‘yar uwa, ki sani cewa watsi da waɗannan ƙwayoyin halittu da Allah ta'ala ya miki zai sa ki dawo babu fahimta a tsakaninki da mai gidanki ko misƙala zarratin. Da haka kusan za mu iya cewa ke da babu duka ɗaya ne a cikin gidan. Wasu matsalolinmu a yau, kamar yadda na faɗa, wannan rashin sanin wace ce ke ɗin shi ya jawo ki ɗauka cewa wai ko sihiri aka miki, aka shiga tsakaninki da ke. Mu ba mu da wani ma'allaka, sai dai mu ce kawai an maka, an yi miki kaza kaza, shikenan kawai rayuwarka a nan zai ƙare. Kin zauna kin bar abin da yake muhimmi, kina komawa kan zargi da abin da yake bai tabbata ba. Wanda kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mana zato ma zunubi ne, ko ma gaskiya din ne a je a haka, ballantana aksari babu maganan wani sihiri a tsakani. Ke ce kika dawo baki san me kike yi ba, kika yi watsi da rayuwarki, sai zanto cewa kin dawo ballagaza awar igiya, baki da wani kima, baki da mutunci, kuma ke ce baki mutunta kanki ba. Irin wannan in kin tafi lahira, kar ki ɗauka cewa an zalunce ki, wai kuma za a je a miki sakayya. To eh, za a miki sakayya, amma ke ce sakayyan zai biyo kanki, domin mafi yawanci sabubban daga gare ki ne aksari suka taso har suka gurɓata rayuwar, ta zanto ba ta da wani kima, ba ta da daraja a tsakaninku, tare da cewa kun yi hayayyafa.
Ko kuna kan haihuwa har ku haifar da gaba kuma a tsakanin 'ya'ya, don su ba su fahimci menene yake gudana a tsakaninku ba. Su dai kawai za ki raba kan 'ya'yanki biyu kamar yadda muka faɗa, wasu suna janibin babansu, wasu kuma suna janibinki. Sai ya zanto cewa ko da ke kaɗanki ne a cikin gidan, to kin ga kin haifar da matsala. Ɗa ana so lokacin da ya taso ya tausaya maka, in ka mutu ya kula da kai a addu'a. In kin bar su babu tarbiyya cikakkiya ko kuma akwai watsatsiyan tunani tare da su, kin ga bayar da za a yi su kula da ke ko su kula da mahaifinsu a wurin tarbiyya, a wajen yi musu addu'o'i din, har ya zanto ya samu natijan shi ma in Allah ya bashi nasa ya kula da shi. Tunda Annabi ya ce kamatu dini tudan, duk abin da kai dai za a yi maka. Da haka yar uwa, abu na farko ki san cewa tsarki yana da matuƙar muhimmanci a gurinki. Wannan tsarki da muke ambatawa, aksari a ɓangaren ibada, aksari ba mu san menene tsarkin ba. Kuma daga wannan tsarkin mace take damejin rayuwarta, take lalata kanta da wasu ƙwayoyin cututtuka da makamantan irin wannan. Kin ga na farko, idan aka ce ɓangaren tsarki, sau da yawa har yanzu tsarkin ƴa mace akan yi shi ne mataki bayan mataki, wanda shari'a ya karantar. Mun karanta a Hadari, mun karanta a Shimawi, ga abubuwan da suka dace a ce a ɓangaren tsarkinki kin yi amfani da su. Tsarkin nan, fitsari kika shiga bayan gida kika yi, ko kuma ya haɗa da ba haya, ko kuma ya haɗa kina al'ada a matsayinki na ƴa mace, dukkan su wa'annan matakaiya guda uku sai kin sanya ai zaki da su. Kin ga tilas a ɓangaren fitsari ba a da buƙatan mubasharatan ki kai hannunki lokacin da kika yi fitsari wajen yin tsarki. Musulunci ya gwada miki cewa ki fara wanke hannunki, domin hannu zai iya ɗaukan ƙwayoyin cututtuka ba tare da kin gansu da idonki ba, tunda sai dai masu kin sa tabaro na hangen nesa ko a ce abin da yake matso da abu kusa kafin ki iya gane miliyoyin cututtukan da suke hannunki. A nan wannan darasi namu mai albarka muka ambata cewa babu abin da ya kai a kimiyyance ƙasa tare da toka wajen kauda ƙwayoyin cuta. Muka faɗi ko da a ce bayan gidanki ke kaɗanki ko da yara, to wajibi ki kwaɓa toka da ƙasa ɗin nan. Ya zama toka da ƙasa suna shafa, suna wanke hannunsu a lokacin da za su yi tsarki da bayan sun yi tsarki. To ke ma haka ake da buƙata. Sannan mataki na biyu, ki ɗaga hannunki ki kai daidai gurin da kike mafitan fitsarinki yake. Daidai nan ake da buƙata. Kenan ba a da buƙata tsarki irin na yaranta, ma'ana tsarki na tazarce, kina haɗawa daga gaba zuwa baya, daga gaba zuwa baya. Wannan yana lalata ya mace, musamman yakan ɗaiɗaita mata rayuwa, yakan lalata ta. Idan muka ce lalatawa, ba muna nufin zaki tsiyaye a tsaye ko ki kare kaman kuɗin guziri ba, ba haka ba ne. Lalacewan zaki zama baki da wani mutunci a wajen wanda kike tare da shi. Da haka ki saka hannunki daidai wurin muhallin fitsari, yar uwa, sai ki wanke. Sannan ki ɗaga hannunki idan har ya haɗu kin yi da biyan bukatan bayan gida. Shi kuma dama bayan gida, Annabi sallallahu alaihi wasallama, mun karanta cikin fiqihu, cikin hadisai akan tsarki na istinja'i da istijmar. Shi istijmar ɗin nan abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci. To ko dai ke kina ga naki naki ne, baki da damuwa, tunda kamar yadda Bahaushe ya ce wai yawu duka yawu ne, amma kowa na bakin sa yake jin daɗi, yar uwa. Ba wanda zai tattaro yawun bakin sa ya zuba miki kice kina jin daɗin shi. Saboda haka ƙazantan ma duka ƙazanta ne. Idan kin ga ke ba za ki iya istijmari ba, za ki sa hannunki kawai ki kwaɓa bayan gidanki, naki ne, oho miki can ƙazantanki wannan. Amma dai da za ki yi tsarkin istijmar ɗin nan da ya fi miki, ko da a ce kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, da ganye ne ko da itace balle.